Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Tafarkin Gaskiya kashi na 28. Shirin da ke haskaka mana hanyar rayuwa mai albarka daga Alkur'ani da Sunna. Daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Rahma Kabir Ibrahim, tare da Sheikh Atiku bin Sheikh Hafiz bin Sheikh Ilyas bin Abdurrahman Dan Hassan. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, tambayar tamu ta yau ita ce: Ya halatta a bada kuɗi akasin abinci a zakatul fitr?
Na'am. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan tambaya, kamar yadda yake a asali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zakkar fidda kai tana zama wajibi ga kowanne musulmi namiji da musulma mace. Amma sharaɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa shine ya zama da wanda zai ba da zakatul fidri ya zama yana da abincin da zai yi shaura a tare da shi, wanda zai rinka mu'amalantarsa, zai rinka amfani da shi na yau da kullum bayan ya fitar da wannan zakatul fidri din. Idan mutum yana da wannan kamiyya ta abinci, to ya halatta, wajibinsa ne ya fitar da zakka ta fidda kai ga dukkanin wanda yake ƙarƙashinsa, tun daga kansa har izuwa 'ya'yansa har izuwa iyayensa, idan ciyarwarsu tana ƙarƙashinsa. Idan ciyarwar iyayensa ba ta ƙarƙashinsa, to bai lazimta ya fitar musu da zakatul fitri ba. To malamai sai suka yi maganganu da yawa akan cewa wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a fitar, manzo Allah ya faɗi nau'i nau'i na abinci guda tara. Daga ciki akwai abincin da ba mu da shi a nan, akwai al'aqab, akwai alas, dukkaninsu waɗannan nau'i na abinci ne wanda ba mu da shi. Amma daga cikin nau'in abincin da manzon Allah ya faɗa, ya faɗi shinkafa, ya faɗi gero, ya faɗi dawa, ya faɗi masara. Dukkaninsu kaga wannan abinci ne wanda muke amfani da shi. Yadda ake fitar da zakafin da kai shine za a bawa kowanne mutum wanda ciyarwarsa ta lazumta maka, ma'ana take kanka, kafin a tafi sallar idi za ka ba da sa'i guda ɗaya. Kowanne mutum ɗaya za ka ba da sa'i. To sa'in nan yanayin nauyinsa, kamar yadda malamai suka yi ƙididdige shi, shine kamar ka ce nauyin kilogram 2.5, ma'ana shine kamar girgijin kwano, amma bai kai kwano ba. Sai suka ce to idan ka ba da kwano shine a hawaɗu. To misali yanzu idan ka ɗau kwano ka ce kwano za ka rarraba, sai zama a cikin fakiran da za ka ba wa wannan abincin, wani la'alla yana da abin da zai ci a ranar, amma ba shi da kuɗin da zai yi cefanen wannan abincin, ba shi da kuɗin da zai je ya sayo kayan miya, ya sayo ɗan nama wanda zai ci da shi da iyalansa ranar sallah, ba shi da wannan kuɗin, amma ga tarin abinci yana da shi. Saboda haka sai majalisa ta fatawa ta duniya, ita ce Misra, a Majalisar Ifta'il Misri, wanda sun fitar da fatawa tun 2025, shekarar da ta shige, cewa ya halatta za a iya kima da wannan adadin kwano gudan. Misali ana sai da shinkafa 2,500 ko da 300 ko da 400, to sai ka ɗauki kuɗin sai ka ba wanda ya fi buƙatar kuɗin. Wannan ya halitta a addini. Ka ɗau wannan sa'in da aka faɗa ka baiwa fakiri ko miskini, to ya halatta. Idan ka kalle shi, ka duba shi, ka ga ya fi buƙatar ka ba shi kuɗin, to ya halatta a shari'a ka ɗau wannan kuɗin ka ba shi. Amma wasu daga cikin malamai suna ganin wannan kamar ba haka ba ne, saboda ba a yi ba a zamanin manzo Allah, amma a zamanin Sayyidina Umar an yi haka. Sayyidina Umar ya yi wa zakatul fitri kima, ya ba wa wanda ya kamata a bashi maimakon a bashi abinci, kuma ya ɗauki kuɗi an bashi da rahimu wanda ya daidai da bukatarsa. Daga cikin malaman da suke ganin cewa bai halatta A yi wa wato ainihin zakatul fitri kima ba, ma'ana a ba da kuɗi. Akwai Sheikh Uthaymin, akwai a Sheikh Abdulrazak, akwai a Sheikh Al'aini. Wayannan duk wasu manyan malamai ne jigajigai a mazhaba ta ilimi, a mazhabar Imamu Malik, wanda suna ganin tunda ba a yi ba a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to bai kamata kuma a ce a yanzu za a yi wa wato ainihin zakatul fitri kima ba. To amma malaman usulu suna faɗan ƙa'ida, suna cewa shi hukunci yana juyawa ne da zamani. Hukunci yana juyawa da zamani. Yanzu abubuwa da yawa da ake a wannan zamanin ba lallai ne a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a ma yi su ba a zamanin annabi, amma yanzu kuma a wannan zamanin addini ya tabbatar da su. Da haka a taƙaice ya halatta mutum ya ɗau kuɗi ya bayar sakamakon ya ba da wannan sa'in. Kuma kuɗin suka ce idan ya tashi zai bayar, misali yanzu mun kimanta ana sai da shinkafa 2400 ko 2300, ko ana sai da dawa 1500, suka ce to idan ka tashi ba da kuɗin za ka bashi daidai abin da yake buƙata, ko da ya gota adadin kimar wannan sa'in da za ka bashi na abinci. Misali a ce bukatarsa 2000 ce, kai kuma dawa kake fitarwa, dawan nan 1500 ake sai da ita, kai kuma da ka tashi kawai sai ka bashi 2500. Wannan shine abin da malaman fatawa suka bayar, fatawa ta Misira, wanda suka tabbatar da haka, cewa idan mutum ya aikata haka babu laifi a tare da shi, kuma ya yi daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da fatan Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Tafarkin Gaskiya kashi na 28. Ku biyo mu gobe in Allah ya kai mu domin jin ci gaban shirin daga tashar mu ta Asra 24 TV, Gaskiyar Zance, tare da ni har kullum takura Kabir Ibrahim. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.